ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, يومنا أصبر 24 ga watan Shawwal, shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau ne muke karanta wannan littafi na Mukhtasar Sahih al-Bukhari. Kafin sallah mun tsaya cikin Kitabul Jihad. Za mu tashi in ban manta ba babul muwada'a wal musalaha ma'a al mushrikin bil mali wa ghairihi wa ithmi man lam yafi bil ahd. Babin da yake karantar da mu cewa babu laifi a samu al muwada'a, a samu sassauci da tsagaita ainihin yaƙi tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba, wal musalaha da kuma sulhu ma'al mushrikin, tare da mushrikai. Ba laifi ba ne yin sulhu da mushrikai bil mal da dukiya wa ghairihi da kuma wani dukiya. Ana za a iya ba su kuɗi ko kuma za su iya ba da kuɗi saboda a zauna lafiya. Za kuma a iya yin sulhu ko da babu kuɗi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ake cikin tsananin saɓani tsakaninsa da mutanen Makka, manzo ya ƙulla sulhu da su na cewa za a tsagaita yaƙi tsakanin Qurayshawa da musulmi har zuwa shekara 10. A wannan shekara 10 mutane za su samu aminci, za a yi kasuwanci, mutanen Madina za su iya shiga Makka su fita lafiya, mutanen Makka za su iya shiga Madina su fita lafiya. To musulunci bai hana sulhu ba, kamar yadda Allah ce wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal 'ala Allah. Idan kafirai sun karkata zuwa ga a zauna lafiya, to kai ma ka karkata. Kada ka ce a ku ba magana zaman lafiya, ba magana sulhu. Kullum sulhu shine alkhairi. Domin musulunci baya buƙatar a ce koyaushe yaƙi ake, ana buƙatar a samu tsagaita wuta na yaƙi. Domin mai sanya tallata hajarsa ya fi so a zauna lafiya. Isa sanda musulmai suka je shiga Maka, su mutum 1,500 ne aka hana su shiga, aka yi sulhu suka koma. Har sahabbai wasu ba su ji daɗi ba. Amma daga sanda aka yi wannan sulhu ɗin zuwa sanda aka yi fatuhu Makka, shekara 2 kawai aka samu, amma sun dawo da mutum 10,000. Wannan shekara biyun da aka yi ba yaƙi ya sa musulmai sun ƙara ƙaimi wajen da'awa da baki da ainihin kiran mutane. Tunda yanzu an yi sulhu ba maganar yaƙi, to za a yi da'awa yadda ake so kenan. Manzala ya shagalta da tura ma ainihin sauran sarakuna da ba Laraba ba wasiƙu da kiran Laraba zuwa ga Allah. Sai zama nan da nan musulunci a shekara biyun nan da aka yi sulhu sai aka samu ƙarin musulunta na mutane. Yadda da Qurayshawa suka warware alƙawarin sulhun da aka yi da su, da aka za a shiga Makka sai zama ba su da ƙarfin ma da za su iya hanawa. To kun ga amfanin sulhu kenan. Wa ithmi man lam yafi bil ahd, da kuma laifin wanda an yi sulhu da shi amma kuma ya warware alƙawari.
Duk wanda aka yi sulhu da shi cewa ba za a yaƙi ba, to laifi ne mutum ya warware wannan alƙawari ɗin. An Sahal bin Abi Hathma, daga Sahal bin Abi Hathma qala intalaqa Abdullah bin Sahal wa Muhaisa ibn Mas'ud ibn Zaid ila Khaybar. Da Abdullah ibn Sahal da Muhaisa dan Mas'ud sun tafi zuwa garin Khaybara. Wa hiya yawma idin sulhun, a lokacin garin Khaybara an kulla sulhu tsakanin musulmai da ainihin Yahudawan da suke Khaybara. Fatafarraqa, da suka shiga garin Khaybara sai suka rabu, kowa ya tafi harkokinsa. Fata Muhaisatu ila Abdullah ibn Sahal. Shi Muhaisa da ya dawo sai ya samu dan uwansa da suka zo garin Khaybara, shine Abdullah ibn Sahal. Kowa ya gama harkokinsa ya dawo ya same shi su koma Madina, sai ya same shi wa huwa yatashahhatu fi damihi qatilan. Sai ya same shi kaca-kaca a cikin jininsa an kashe shi. Fadafanahu, sai ya birne sa. Summa qadima al-Madina, sai zo ya dawo Madina ya ba manzo labari. Alhali an yi sulhu kuma gashi sun je garin Khaybara kuma an kashe shi, kuma tabbas Yahudawa ne suka kashe shi kenan. To amma dai bai ga waye ya kashe shi ba. Fantalaka Abdurrahman bin Sahal wa Muhaisa wa Haisa ibn Mas'ud ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutane uku, Abdurrahman dan Sahal da kuma shi Muhaisa da Huwaisa ƴaƴan Mas'ud, sai suka ainihin zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa dhahaba Abdurrahman yatakallamu fa qala kabbir kabbir wa huwa ahdathu alqawm. Sai Abdurrahman ya zo zai yi magana, sai manzo Allah ce a'a, ka ba babba girma ya fara magana. Kabbir kabbir yani girmama babba, ka girmama babba ko kuma a fara da babba. Wa huwa ahdathul qawm, a cikin mutanen shine yafi ƙarancin shekaru. Sai manzo Allah ce ga yake cewa ba shi ya kamata ya magana ba. Akwai abubuwan da ake so a gabatar da babba, abin da ya zama babu wani bambanci tsakanin babba din da ƙarami. Kamar irin wannan an zo za a yi magana, to bai kamata ƙarami ya fara magana in ga manya, musamman mutum yana ya zo ga shi ga babansa, to bai kamata ya fara magana ba ga mahaifinsa ko shi da wansa a cikin al'amura wanda suke ba su da alaƙa da abin da ake ce ma ƙwarewa. Kamar al'amura ne da yau da gobe kowa zai iya magana, inda irin wannan ne to babba ya fara magana. Amma akwai al'amuran da dole a gabatar da ƙarami saboda suna da alaƙa da ƙwarewa da ilimi, nan ba a duba shekaru. Ina fata an gane. Kamar shugabanci wani zubin ba lallai zama shugaba ya girma kowa ba, za ka yi samun wasu da sun girme shi. Amma abubuwan da suke mutane daidai suke, to sai manzo Allah ce a'a, babba ya fara magana ba ƙarami ba. Fa sakata, suka yi shiru, fa takallama, su manya suka yi magana. To sai manzo Allah ce atahlifuna wa tastahiquna wa tastahiquna dama qatilikum wa sahibakum. To wannan kisa ce da aka yi ba a ga wanda ya kisan ba, amma dai akwai wanda ake zato. To za ku iya rantsuwa mutum 50 cikin ku su rantse cewa lallai suna da tabbatar cewa Yahuda ne suka kashe shi, sai ku cancanci jinin ɗan uwanku, mana diyyar jininsa. Shi ake ce makasama. Idan aka ga mutum ya mutu ba a san wanda ya kashe shi ba, amma sai yan uwan shi suke ganin cewa su suna da zato, suna zargin cewa wanda ne ya kashe shi. Suka kawo ƙara'in dalilai da suke nuna cewa eh zai iya kashe shi, ko da ma akwai gaba tsakaninsu, ko shi ne ya kira shi a waya ƙarshe. Irin wayannan ababen da suke nuna alamun cewa akwai yiwuwar shi ya kashe shi, amma dai ba wanda ya san da ya kashe shi. To za su iya, in suna zargin nasu yana da ƙarfi, za su iya mutum 50 cikinsu za su iya rantsuwa. A samu mazaje 50 a cikin wannan kabilar ko kuma wannan ainihin usrar wannan family ɗin, ƴan uwansa da abokansa da ƴan uwansa na jini, a samu mutum 50 su yi rantsuwa cewa lallai muna da ainihin zato mai rinjaye cewa wanne ya kashe shi. Idan suka yi haka ba za a kashe shi saboda wannan rantsuwar ba, amma za a biya, zai biya diyya. Amma rantsuwa mutum 50 ba ƙaramin abu ba ne ko? Musamman irin wannan rantsuwa in kai ƙarya to kuma ta zama yaminul ghamus. Saboda ainihin yadda ake ƙoƙarin ba jini kariya kada jinin mutum ya tafi a banza. Qalu kaifa nahlifu wa lam nashhad wa lam nara. Suka ce to Ya za mu rantse ba mu gani ba, ba mu halarci sanda aka kashe shi ba, kuma ba mu ga sanda aka kashe shi ba. Qala fatubri'ukum yahud bi 50. To su Yahudawa da kuke zargi su za su yi rantsuwa, mutum 50 cikin za su yi rantsuwa don su barranta da kansu, su barranta daga gare ku cewa ba su suka kashe shi ba. Faqalu kaifa na'khudhu aymana qaumin kuffar. To ya za mu yadda da rantsuwar mutane kafirai? Yahuda kafirai ne, rantsuwa ba abu ne mai sauƙi mai wahala a gurinsu. Na ce su rantse, za su rantse ko da kan ƙarya ne. Fa qalahu annabi sallallahu alaihi wasallam min indihi. Sai manzo Allah sai ya ba da diyyarsa daga gurinsa. Tunda su wayannan ba za su iya rantsewa ba, to tunda manzo Allah shine gwamnati shugaba, sai ya ce to ga diyyarsa na bayar shikenan. Tunda lokacin akwai sulhu tsakanin mutanen Madina ko kuma musulmai da Yahuda, kuma ba a ga waye ya kashe shi ba. Babu hal yufa an dhimmi idza sahar. To akan yi afuwa ga ainihin zimmi, kafirin amana wanda yake akwai an bashi amana, ahlu zimma kenan, idza sahar, idan yayi sihiri za a iya mai ainihin afuwa. An Aisha ta radiyallahu anha anna nabi sallam suhira. Aisha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an mai sihiri. Wani bai Yahudi Labid bin al-A'sam shine mai sihiri. Hatta kana yukhayyalu ilayhi annahu sana'a shay. Har manzo Allah yakan ɗauka cewa yayi abu, walam yasna'ahu, amma bai yi abu. Wannan shine mafi kololuwar abin da tasirin sihirin ya mai. Zai ɗauka yayi abu amma bai ba. Aka ce wani zubin zai ɗauka ya je ma iyalansa amma bai je musu. Har ƙarshe Allah ya sauka mai da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Malaka Jibril ya karanta mai su, aka gano inda sihirin yake, an sa shi a wata rijiya ce, aka ɗauko shi aka kona. Har ake cewa me yasa baka buɗe shi ba? Manzo ce a ban san buɗe mutane shar. Wannan bai hudun da ya ma manzo Allah wannan sihirin, malamai suka ce sihirin ya tsaya ne akan bai tafiye min manzo Allah da hankali ba, bai kuma sa manzo Allah yana faɗan abu ko ya ƙara ko ya rage a wahayin da Allah mai ba. Abin da sihirin ya takaita kawai, ya takaita akan yukhayyalu ilaihi annahu sana'a shay'an wa lam yasna'hu. Sai ga kaman yayi abu alhali bai. Wasu da suke aqalaniyun sun kora, suna kora wannan hadisi, suna cewa ba zai yi a ce amma manzon Allah sihiri ba zai yi. Me dalilin ku? Saboda ya za a ce annabi an mai sihiri kuma sihiri ya kama shi? Malaman musulmi suka ce sihiri yana iya yin tasiri amma da izinin Allah, kamar yadda Allah ya ba da Qur'ani, wa yata'allamuna minhu ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Akan koyo sihiri daga Harut da Marut, akan koyar abin da za a iya raba tsakanin mace da miji. Akwai sihirin da suke ce ma al'aqaf, shi kuma a haɗa tsakanin mace da miji. Shi asali ba son ta yake ba, amma a haɗa su su ji suna son juna. Akwai kuma sihirin da ake a raba tsakanin mace da miji da sauran nau'uka na sihiri. Amma na ce ba za su iya cutar da kowa ba sai da mene? Sai da izinin Allah. Saboda shi sa Ahlus sunna tun a da har yanzu Ahlus sunna sun yi da cewa sihiri zai iya tasiri amma da izinin Allah. Ina fata an gane. Amma mu'tazilawa su ne suka kora sihiri. Kace idan sihiri yana tasiri to me bambancin shi da mu'jiza? Mu'jiza abin da annabi yake zuwa da shi. Mu'jiza daga Allah take, sihiri kuma wani siddabar ne, wani zubin da kuma amfani da aljanu. Isa malamai suka ce sahiri mai sihiri idan musulmi ne aka kama shi yana sihiri, to sahabbai da dama sun yi fatawar cewa za a kashe shi. Amma wasu malaman sun yi tafsiri kamar Imam Shafi ya ce in qatala bi sihiri qutil, idan sihirin da yayi ya kashe wani da wannan sihirin to za a kashe shi, amma in bai kashe ba ba za a kashe shi ba. Ina fata gane. Amma suna cewa za a kashe shi, za a kashe shi ko da bai kashe. Ina fata gane. In dai an kama mutum yana sihiri to hukunci shi hukuncin kisa, tsawon ya kashe ko bai kashe ba. Ina fata gane. Magana ta biyu kuma suna ganin a'a sai in ya kashe da sihiri. To shi wannan da yawan manzo Allah sihiri gashi ba a kashe shi ba saboda shi ba musulmi ba ne, sai dai za a mai hukuma kama qala Ibn Battal ya la yuqtalu sahiru ahli al-ahd walakin yu'aqab illa an qatala bi sihri fayuqtal. Wanda yake yana cikin ahli dhimma, To idan yayi sihiri, tunda shi ba musulmi ba ne, in yayi sihiri aka kama shi, idan ya cutar da wanda sihirin to za a mai ukuba, idan kuma ya kashe za a kashe shi, amma idan bai kashe ba ba a kashe shi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kyala wannan bawan Allah bai mai komai ba. Ina fata an gane. Babu ma yuhzaru min al-ghadar, babun abin da ake tsoratarwa na al-ghadar, yaudara, ai alƙawari da mutum ya warware wannan alƙawarin. An Auf bin Malik qala atitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuk, na je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Tabuk, wa huwa fi qubbatin min adam, yana cikin wani tanti da aka buga mai na fata. Fa qala, sai manzo Allah ce u'dud sittan bayna yaday sa'a, ka irga abubuwa shida kafin tashin alkiyama. Ma'ana wayannan abubuwan su ne alamomin tashin alkiyama. Alamomin tashin alkiyama sun kasu gida biyu ko uku. Akwai ƙanana, akwai manya. Akwai manya-manya guda 10 da manzo Allah ya ce ba za ku ga kiyama ba sai kun gansu. Akwai kuma ƙanana wanda su ne zai ambace su a wannan hadisi. Ƙanana sun kasu gida biyu. Akwai wanda sun faru sun ƙare, kamar aiko manzon Allah karan kansa alama ce ta tashin alkiyama, kamar mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alama ce ta tashin alkiyama, kamar yadda babu labari a Qur'ani iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar, ita ma alama ce ta kiyama, kamar fatuhu Baitul Maqdis, Baitul Maqdis Palestine a yanzu, buɗe shi da aka yi aka ci nasara akan shi dawo hannun musulmi a khilafa ta Umar bin Khattab alama ce ta tashin alkiyama. Wannan su ne ƙananan da sun faru sun wuce. Akwai kuma ƙananan da sun faru har yanzu suna ci gaba da faruwa, kamar yawan yaƙe-yaƙe da yawan mata da ainihin ƙaruwar jahilci da yawan dukiya. To shine manzo da ke ba da labari game da ƙanana, ya ce mauti, alama ta farko mutuwata, mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alama ce cikin alamun tashin alkiyama. Ƙananan alamomi ne, ba su nuna cewa gadan-gadan ga kiyama nan ta afko. Amma guda 10 da manzo Allah ya ambata cewa ba kiyama ba za ta ainihin tsaya ba sai kun ga manyan, sai kun ga alamomi guda 10. To so nan duk ɗayan da ka gani to kowa ya ta kanshi magana kiyama ga ta nan kenan. Kuma manzo Allah ce in ta farko to zaka sauran za su dinga biyowa. Daga ciki akwai ad-dajjal, bayyana ad-dajjal, masihi ad-dajjal al'a'war, mai ido ɗaya, mai da'awar cewa shi Allah ne. Wannan babbar alama ce. Sai tulu'u shamsi min maghribiha, fitowar rana ta yamma. A waye gari kawai a ga rana ta dallo ta yamma. Wannan alama ce ta tashin alkiyama mai girma. Wannan ina kawo su ba bi tartib ba. Sannan sai dawar Annabi Isa wa nuzul Isa ibn Maryam, haka manzo Allah ya faɗa hadisai mabambanta. Annabi Isa zai dawo, shi zai kashe Dajjal, ita ma alama ce. Sannan wa dabba, sai wata dabba da za ta fito tana magana, tana ma mutane alama na musulunci ko kafirci. A goshin mutum ko a fuskar mutum za ta dake shi, sai ga an sa kafir ko mu'min. Wa idza waqa'a al-qawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ard. Wannan ita ma alama ce cikin manyan alamomi na tashin alkiyama. Sannan sai wani hayaki da zai bayyana ya tirgin duniya, hayakin da zai amshe dirran wani mumini, shi ma wannan cikin alama manyan manya na tashin alkiyama. Sannan sai girgizar ƙasa guda uku da za a yi. Za a yi girgizar ƙasa a gabashin duniya da yammacin duniya da kuma jazirar Arab, manya-manyan girgizar ƙasa. Da wannan su ma alamu ne guda uku. Sai kuma wuta da za ta fito, kamar gobara za a dinga yi, mutane suna barin garuruwansu. Ita wannan tana kora mutane ne zuwa gurin da za a yi tashin alkiyama. Wannan su ne manya-manyan alamomin kiyama, su ba wanda ya faru cikinsu. Amma nan sai manzala ce mauti, mutuwata. Summa fatuhu Baitul Maqdis, sai kuma za a buɗe Baitul Maqdis inda ake rikici tsakanin Yahudawa da kuma na ainihin Larabawa. Kowa yana ganin cewa nashi. Su Yahudawa suna ganin ai sun taɓa zama a gurin, kakansu Annabi Yakub ya taɓa zama a gurin.
Amma a tarihance, kafin Annabi Yaqub ya koma ainihin Falasɗin ko Kan'an, akwai mutane a gurin. Ina fata an gane. Shi ma hijira yayi, Annabi Yaqub shine kakan Yahudawa, Banu Isra'il. Ya yi hijira ne ya koma, sanda ya koma dan akwai mutane, su ne Kan'aniyun. Kuma bayan Yahudawa sun zauna ai sun bar garin. To kaga da wanda yake zuwa guri ya bari, ya zo ya bari, zaka hada da wanda yake dindindin a gurin yake? Su Larabawa waye kawo su gurin? A nan suke. Amma Yahudawa sun shigo sun zauna, suka fita, suka ƙara shigowa, aka ƙara zuwa, aka kore su, aka yaƙe su, aka tarwatsa su. A tarihin su ba su taɓa shekara 1000 cir a Baitul Maqdis. Su kuma Larabawan da suke gurin tun da suke a nan suke. Ina fata an gane. Kaga ba za su ce wai wannan gurin nasu ba ne. A lokacin Umar bin Khattab da ainihin daular Romawa ta ƙwace gurin. Romawa kuma ba ai ba Yahuda ba ne ko? So daga musulmai na ma da suka anshi Baitul Maqdis ba a hannun Yahudawa suka amshe shi. Sun anshe shi ne a hannun Romawa. Su kuma Romawan a lokacin su ma mulkin mallaka suke ma Larabawan da suke gurin. Saboda sai aka kori 'yan mulkin mallaka. Kamar da damar Romawa suna mulkin mallaka a Misra, suna mulkin mallaka a Sham. Duk daular musulunci ta fatattake su. To bayan nan sun ƙara dawa suka ƙwace Baitul Maqdis a abin da ke cewa Hurubus Salibiyya. Aka samu ainihin musulmai ƙarƙashin jagorancin Salahuddin al-Ayyubi suka ƙara ƙwace Baitul Maqdis, suka ƙara dawowa hannun musulmai. To bai ƙara komawa hannun Yahuda ba sai kuma 'yan shekarun da suka wuce. Daga abin turawan duniya suka ainihin sun gaji da Yahudawa da makirkin, suka ce ya kamata a musu ƙasa, aka tattara su, aka ainihin kai su ainihin ƙasar Palestine aka aji. Yanzu suke ganin cewa ƙasar ta zama tasu. To wannan Fatu Baitul Maqdis din da aka yi a zamanin Umar bin Khattab yana cin alamomin tashin alkiyama ƙanana. Summa mautan, sai yawan mutuwa. Ay mautun kathir mufaji, mutuwa mai yawa, za a ta yawan mutuwa. Mutuwa ta ainihin mufaja'a, mutum kawai sai da waye gari ya mutu. Shi ma alamun tashin alkiyama. Ya kudu fikum ka qu'asul ghanam, zai kama ku kamar irin cutar awaki da take kama su ta mutuwa. Haka mutane za su ta mutuwa. Summa istifadatul mal, sannan kuma sai dukiya za ta yawa. Hatta yutar rajul mi'atu dinar, har a ba mutum dinari 100 a matsayin albashi, amma fa yazallu sakhitan, yawuni yana fushi, ai abin da aka bashi bai taka kara karya. Wannan karuwar dukiya malaman musulunci sukan fassara shi, akwai na farko, akwai na biyu, akwai na uku. In ka ɗauko tsakanin tarihin musulunci na farko, daga sanda manzo Allah ya rayu zuwa sanda ya rasu, zuwa khilafacin Usman, za ga cewa daga lokacin da Usman ya fara mulki, tun lokacin Umar ma an samu dukiya mai yawa, dukiyar da ba a same ta a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka in ka taho har lokacin Umar bin Abdul Aziz da daula Umayya, lallai an samu dukiya mai yawa. Hatta sahabban da suka yi ainihin daɗe ba su rasu ba, sun yi kuka na irin dukiyar da suka samu. Abokansu, ‘yan uwansu da suka mutu a farko farko ba samu wannan dukiyar. Kowa ya yi kuɗi a lokacin da an yi zamanin da ba su da kuɗin, abin da mutum zai ci ma yana gagarar shi. Amma daga baya dukiya ta yi yawa. To sahabbai in dukiya ta musu yawa tsoro suke bi, suna cewa akwai yan uwanmu da sun riga sun bar duniya ba su samu komai ba, har likafanin da za a bar na mutum ma yakan gagare shi. Mu kuma yanzu gashi dukiya an kwararo mana ita. Sai ga suna cewa kaffa a ce kyawawan ayyukanmu ne aka gaggauto mana da su tun a nan duniya, mu cinye abin da za mu cinye. Sahabbai da dama sun yi wannan tamalmul ɗin, nuna damuwa a lokacin da suka dukiya tana kwararo musu, saboda daular musulunci ta yi ƙarfi, ko ta ina dukiya ta haraji ta waye tana zuwa. An yi lokacin da wani sarkin musulunci ma, wannan lokacin tabi'ai ne, Harun Rashid, saboda kamar yadda ake ma Ingila take da ana ce mata ita ce imperatoriya allati la taghibu alaiha shams, ita ce masarautar da rana ba ta faɗuwa a kanta.
Ba na bayan da za a cikin masarautar Ingila a ce akwai inda ba rana. Ɗan rana ta faɗa nan zato za ta ɓulla a can, saboda faɗinta yadda take ƙasashen ta mamaye. Shi ma Haruna Rashid akwai lokacin da yake ainihin kwantawa a kan gadonsa, in ya ga ana hadari ko kuma girgije ya zo zai wuce, sai ya ce mata ayyuhas sahaba amtiri haythu shi'ti fa sawfa ya'tini kharajuki. Yake wannan girgijen, ko baki ruwa a nan ba, je duk inda ke ga dama ki ruwa, duk inda kika yi ruwan to harajin ruwan zai zo mu, harajin abin da ruwan ya fitar, domin duk nisan shi to yana cikin ƙarƙashin daula ta musulunci. Ta zama ita ma imperatoriya mutaramiyatul atraf. Daular musulunci a wani lokacin fiye da ƙasa 50 ne a yanzu da aka kacalcala. Me ma ƙasa 50? To kaga dukiya ta yi yawa a wannan lokacin. To wannan na farko kenan. Sannan sai na biyu, a yanzu zaka in ka kalli duniya da kyau, zaka kuɗi ƙaruwa suke ba raguwa suke. Sai dai rashin godiya ne yake ƙaruwa da buƙatu, ko ba ka ba ne? Buƙatun mutane ne suke ƙaruwa, shi yasa kuɗin ba su isa. Amma ba wai kuɗi ba ne ba sa ƙaruwa. A yanzu Najeriya shekara 50 da ta wuce haka take? Ko Kaduna ba haka take ba? An nan samu ci gaba ko? Ko da gwamnati ba ta yi wani abin arziki ba, a gidajen mutane kawai ka kalli yadda ake gini da irin ginin da ake yanzu da ginin da ake da akwai bambanci. Ginin ƙasa da ake a birnin ma ginin ƙasa ake. Yanzu ka shiga cikin gari za ga cikin gari ne amma duk gidajen ƙasa ne, inda ba wanda aka saya aka rusa da irin su Tudun Wada. Kuma nan ne Kaduna da, saboda da duk wani alhajin birnin ya samu kuɗi irin ginin da zai ke ai ƙasa ai wayar, amma yanzu za ga ginin da ake na alfahari da sauransu. Wannan yana cewa an ƙara samun menene, kuɗi sun ƙara samuwa a hannun mutane. Da za ka ga ba motoci a gari da yawa. Yanzu gina shekara 50 da ta wuce motoci nawa ne a Kaduna? Ko 60 irin lokacin su da sauran za ka ba motoci sosai, ba a gosulo ko? Saboda masu motocin ba su da yawa. Amma za ga yanzu kullum masu motoci karuwa suke, masu mashina sai ga gari ya rincaɓe. Kaga duk wani alamu ne na karuwar kuɗi. Hatta irin su Saudiya, ƙasashen Laraba, ko wani hoto da na gani kwanaki na Saudiya shekara 60 da ta wuce, kai ka ce kana cikin rigasa ne, kai rigasa ma ita fita. Sauran lokacin su ma ba man fetur, ba a gano fetur ɗin ba. To shine ma nan wa fidul ma istifadatul mal, yanda dukiya take kwarara yanzu a tsakanin mutane. Kaji ana lissafin kuɗaɗe, kuma akwai su kuɗin. Mutum ɗaya kaji ya mallaki biliyoyin kuɗi, ya ma rasa yadda zai yi su. To sai dai yanzu buƙatu sun yi yawa kuma rashin godiya mene ya yawa. Amma gaskiya kuɗi kullum a duniya ƙaruwa suke. Din da ga rusa gida, ko ma waye sai gidan, zaga ginin da za a yi sai ya fi wanda aka rusa, ko ba ka ba? Almuhim dai kuɗi cikin al'umma kullum suna ƙaruwa ne, ba raguwa suke ba. Duk yanda za ga ana ta kuka ɗin nan, inda za ka koma shekara 20 da ta wuce, za ga yanayin kuɗin da suke hannun mutane, sai dai ƙila rashin albarka da kuma rashin abin nan. Summa fitnatun, sai kuma fitina za ta kutso tsakanin musulmai. La yabqa baitun min al-arabi illa dakhalatu. Babu wani gida cikin gidajen Larabawa face sai wannan fitinar ta shiga wannan gidan. Wasu suna fassara wannan fitinar da abin da ya faru a zamanin Usman, amma kuma wannan ijtihadi ne, ba maki ba wannan fitinar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi ba. Yanzu kullun cikin fitinu ake iri iri, ga fitinun nan yanzu karuwa suke, ana ta samun shugabanci, sabon salo na shugabanci iri iri ƙasashen Larabawa, wanda Allah kaɗai ya san inda za su tsaya. Yanzu sun sauda sa doka cewa yanzu an daina ainihin sallah da lasifika a Saudiya. In aka kira sallah aka yi ikama, shi kenan za a kasa lasifika, ba za a yi sallah ba. To wannan za ka iya cewa ba wani abu ne mai girma, amma hatsarin da abin yake da shi shine menene manufar da zai sa aka yi wannan abu? Ɗaya kenan, me manufar? Kuma wannan zai zama kamar zari'a ce ga wasu ƙasashen musulmi, ko inda musulmi ba su da yawa, ko inda irin 'yan boko masu abin nan ra'ayin boko ta sosai suka yawa. Ka san daman in suna so su yaƙi addini sai ce to ai a Saudiya ma haka ake, ko kun fi Saudiya addini ne? Dai wannan boko ya ce to shi ma yanzu ya sa doka an daina sallah da speaker. Da kai magana ce to a Saudiya ma haka ake. Kamar yadda ce rashin sallah da speaker in ka kalle shi a tsari Zaka ga ba wani abu ba ne ko? Amma da masu rusa addini ba sa rusa shi rana ɗaya, suna bi a hankali ne, a hankali. Kuma mun tambayi yan uwa wanda suke Saudiya ma, ko labari kake ji, gidajen rawa da na sinima da ake buɗewa su ba su amfani da speaker? Suna amfani da speaker, amma me yasa su ba sa masa wannan dokar ba? Yanzu hatta corona nan da ta zo, mafi yawancin dokokin da ake sa kaga akan masallaci ke kare. Yanzu a Saudiya ce kusan kullum sai an kulle masallaci saboda saba doka ta corona. Amma wanda suke zaune a garin sun tabbatar da cewa wallahi gidajen rawa ba doka a kansu, suna shiga su rawarsu. Tunda an buɗe gidajen rawa, gidajen sinima suna shiga su yi abin da suka ga dama, su yamu tsayin da suke so. Kasuwanni tun ana cikin ma corona ana zuwa kasuwanni a yamutsa, amma dokar ta faru ta kare akan masallaci. A nan ne dole kai kaza, in ba amma allurar rigakafi ba za ka je yanzu harami kai sallah. Dole in za ka shiga masallacin Annabi sai an ma rigakafi, sai ka nuna a wayar ka cewa an ma rigakafi. An hana yara zuwa masallaci. Ga umara ma, ga aikin hajji yanzu wannan shekara ce mutum nawa za su je? Wata dama ce, mutum nawa aka ce? 60,000. Yan Najeriya kenan kawai. Tunda ko yan Najeriya ai suka kai 60,000 ko? To yanzu duk duniya ka ce mutum 60,000 za su je. Kaga wanda bai je maka ba ya ba ne ya lalace. Baka san da za su ɗauke wannan dokan ba. 60,000 a duniya, abin da ake zuwa wajen miliyan 2 da motsi ko miliyan 3 ma, ka ce 60,000 ne za su je. Ai da aka ce duk wanda aka mai allura ya zo, ko ba haka ba ne? Duk wanda aka mai allura ya zo. Wata dama ce, sai ga dokokin dama kaman jira ake. Yanzu kun wannan Kaduna ba ta faru ba? Masallacin Juma'a wata nawa aka yi ana kallon ƙwallo a jihar Kaduna, amma masallatai ba a sallah. Abin takaici, ka zo wucewa gidan kallon ƙwallo ka ga an cika. Ya ce to ita gwamnatin ba ta nan ne? Amma masallaci sai ga an ce wahayi sai an ba da, kuma za ka su a yamutse sun zauna yadda suke so. Amma masallaci nan ne aka ce to sai an raba sahu. Kafin ma a buɗe masallacin wani irin wahala ce aka sha kafin a yadda a fara sallah salawatul khams ko karatuttuka. Kaga fitintunin ga sunan kullun ƙaruwa suke. Sai ga dokar kamar koronan daman a masallaci, har ma wani waziri a can yana ba da, yana tsoratarwa ke cewa wallahi in dai corona ta ci gaba da karuwa to sai ya kulle masallaci. Shi masallaci ne kawai matsalar shi, amma ba zai kulle gidan rawa ba da gidan cin abinci da gidan sinima da filayen ƙwallon ƙwallo, duk inda ake taruwa a yi sharholiya, su wannan ba su kawo corona, sai masallaci shi ke kawo corona. Misali mutum ya abu, ko da abin za ka ga a yanzu dan an ce an daina sallah da sifika, dama ai ita sallah ana yin ta ne dan ɗan masallaci. To amma menene manufarsu? Manufarsu shine a dinga sassaƙe addini, ana sassaƙe shi. Tun ana maganar sallah, to wani zama ce to ai shi ma kiran sallan ba sai an yi da sifika ba, a yi a rediyo kawai, a kira sallah a rediyo, ko kowa ya sa kiran sallah a wayar shi, ka yi seti in lokacin sallah ta yi wayar ka ta kira ma. Ai kiran sallah shar'ira ce, wani min sha'air islam. Saboda haka kaga fitina kullun karuwa take, fitina a addini. A samu shugabanni wanda su matsalar su shine addini, suna ganin cewa mulkin su yana da alaka da yakar addini. In suna so mulkin su yi ƙarfi sai sun dinga yakar addini. Duk abin da aka ce Allah yana so, suna yakar shi, suna sassaƙe shi kaɗan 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 kaɗan. Yanzu ƙasar Saudiya su ake sai an mai da su turawa da ƙarfi da yaji. Duk dokokin da ake sa zaga ƙoƙarin wai su waye su zama turawa ake so. Wai da can duk yanzu kaga Saudiya yanda suke wai duk ƙauyawa ne. Shi wannan yaron wai shi zai wayar da su. Duk wai suna cikin ƙauyanci. Wannan da'awatu al-wahabiyya ɗin nan, da'awa da Muhammad bin Abdul Wahhab ya zo yayi, wai duk wannan ƙauyanci ne aka kawo musu. Yanzu shi wannan yaron ya zo zai wayar da su. Shi zaki ta kawo wannan dokoki. Yana gayyato makaɗa da mawaƙa daga ƙasashen turawa. Mawaƙa fa masu yawo tsirara mata ake gayyatowa Saudiya, musamman Jidda da irin Riyadh ɗin. Gidajen rawa da gidajen waƙa duk suna. Kaga wannan shine fitintinin da manzo Allah ke ba da labari. Sannan da aka ce la yabqa baitun min al-ardi illa dakhalat, wasu ce kaman satellite shi ma fitina ce, ba zai bar wani gida ba sai ya shiga. Yanzu gida nawa ne ba satellite? Kaga fitina ta shiga ko? Kana zaune a gidanka ga fitina nan. La yabqa baitun min al-ard illa dakhalat.
Yanzu wannan wayar ita ma fitina ce. Akwai gidan da babu waya? To fitinar da wayar nan take haifarwa ga wasu ba ƙaramin fitina ba ce. Mata da maza, in ga irin ɓarnar da wasu suke da waya, to za ka gane cewa wannan hadisin yana magana kan irin wayannan fitintun na zamani. Yarinya tana zaune a ɗakinta, ba ta je ko ina ba, amma tana nan da wayarta tana abin da ainihin inda mutum zai gani sai ya kuka. La yabqa baytu min al-arabi illa dakhalat. Summa hudnatu. To sai kuma a samu hudna, sassauta sulhu, takunu bainakum wa bain bani al-asfar. Duk wani abun gasa suna faruwa. A samu sulhu da rashin yaƙi kwata-kwata tsakaninku da turawa, su ne bani al-asfar, romawa. Kaga yanzu an samu ko? Yanzu sulhu ne ma na ba iyaka tsakanin musulmai da turawa. Da yadda turawa suke yi mana cin kashi, amma kullum mu cikin sulhu muke. Wanda duk wata ƙasa da aka mulkin mallaka, inda za su koma tarihinsu, to ya kamata a yanzu su tafi kotun duniya su ce lallai sai ƙasashen nan sun biya su diya, ko ba ka ba ne? Saboda sun mutanen suka kashe mana. Yanzu Faransa mutum nawa ta kashe a ƙasar Jazair? Ta kashe fiye da mutum miliyan 1. Wajen mutum miliyan 2 aka ce ta kashe. Shekara 100 ce tana mulkin mallaka. Su kuma tun ran da Faransa ta shiga, tun ranar suka ɗauki ɗan mara yakinta. Sai da ta shekara 100 ana fafatawa, tana mulkin amma kuma ana faɗa. To ya kamata Faransa ta biya diya. Har ma akwai jamajim, akwai ƙoƙunan kawuna na ainihin mujahidai na ƙasar Jazair da Faransa ta ɗauke ta tafi da shi ƙasashen ƙasar ta sa a ainihin gidajen tarihinta. To da irin wannan abin da Turawan suka yi, amma yanzu zaka ga an samu sulhu ko da tsakaninsu da shugabanninmu, ba za mu ce da tsakaninsu da musulmi ba ko? Yanzu ya zama kamar ma mu ne muke ba su jizya. Irin kuɗin da ƙasashen Larabawa suke ba Turawa, yadda kasan jizya suke ba su kuɗi wai da ainihin cewa za su kare su, za su ba su kariya daga Iran. Fayakdirun, amma kuma za ku samu wannan sulhun tsakaninku da su, sai kuma su dinga yaudarar ku. Har a ƙarshe fayatunakum tata 80 ghaya, za su zo muku ƙarƙashin tuta 80. Tata kulli ghayatin 12,000. A ƙarƙashin kowane tuta akwai mayaƙa 12,000. Wannan wani yaƙi ne da za a yi shi nan gaba tsakanin wasu malaman sun ce an yi wannan yaƙin kamar yaƙin da aka yi tsakanin Salahuddin al-Ayyubi, wanda ake ce masa Hurubus Salibiyya kenan, a ƙarni na 5. An yi wannan yaƙin, wasu kuma suna ganin zai ƙara maimaituwa tsakanin musulmai da Rumawa. Mun ce Rumawa su ne Turawa, domin daular Rumawa ita ce duk Turawa suke ƙarƙashinta kafin ta fashe kowanne ya kafa ƙasarsa. Babu ithmu man ahada thumma ghadara, babu laifin wanda ya alƙawari sannan sai ya yaudara. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala kaifa antum idza lam tajtabu dinaran wala dirhaman. Ya za ku samu kanku idan ba ku ainihin shigo da ko an so dinari ko dirhami ba? Ma'ana musulmi a farkon al'amari saboda ƙarfinsu sun zama to suna son haraji da jizya daga ainihin ƙasashen da suka buɗe. Ke to zamani ne zo ba za ku yi an san wannan ba. Faqila lahu wa kaifa tara zalika ka'idan ya Aba Huraira? Sai ake ce mai ya Aba Huraira, ya kake ganin haka zai faru a ce ga daula ta musulunci amma ba ta iya amsa komai daga gurin kowa? Qala i wallazi nafsi Abi Huraira biyadi, ina rantsuwa da wanda ran Abu Huraira ke hannunsa, an qawli sadiqil masduq. Wannan magana ina faɗa ne daga faɗan mai gaskiya al-masduq wanda ake gazgatawa. Sadiq wa mai gaskiya, al-masduq wanda aka ma gaskiya, masduq wanda aka ma gaskiya, mana wanda ya bashi labari gaskiya ya ga mai. Qalu amma zaka, suka ce me zai kawo ka? Qala tuntaku zimmatullahi wa zimmatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Za a keta alfarmar Allah da alfarmar manzansa sallallahu alaihi wasallam. Fa yashuddu Allahu azza wa jalla quluba ahli dhimma, sai Allah ya ƙarfafa zukatan ahli dhimma, kafirai da aka yarjejeniya da su cewa za a ba su kariya, za su rayu a ƙasar musulunci. To sai su yi ƙarfin da fayyamna'una ma fi aidihim, su hana abin da ke hannunsu. Sai ga musulmai a ƙasa ta musulunci, su musulmai an wajabta musu zakka suna bayarwa, duk da yanzu ba an daina ba da zakka.
Amma kuma su wanda ba musulmai ba suna zaune ba su ba da zakka, ba su ba da jizya. Babu ithmul ghadir lil barri wal fajir, babu laifin wanda ya yaudara, sawan yama nagartaccen mutum yaudara ne ko kuma yama fajiri yaudara. Ko fajiri ne kuka yi yarjejeniya da shi, to bai halatta kamar yaudara ba. An Abdullah wa Anas an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala li kulli ghadir liwa'un yawm al-qiyamah. Duk wani mai yaudari, yaudara shine ka warware wani alƙawari da ka ɗauka. Ka yi alƙawari za ka yi abu sai ka warware, to ka zama gadir kenan. To za a ainihin kafa ma tuta ran tashin alƙiyama saboda kowa ya san ka, kafa ma tuta a kanka. Qala ahaduhuma, ɗaya daga cikin su ya ce ko Abdullahi ko Anas, yunsab, za a kafa mai tuta. Wa qala akhar, ɗayan su kuma ya ce yura yawmal qiyamati yu'rafu biha, za a gan shi da wannan tutar, kowa zai gane shi. To nan yaudara akwai maganganu guda biyu. Suka ce ta shafi shugabanni. Duk shugaban aka bashi mulki kaman yayi alƙawari ne, ba ma kama ba ne, alƙawari yayi, zai riƙe amana, zai ainihin yi shugabanci da amana da gaskiya da tausayawa. Asalin shugaba ana so ya zama mai tausayawa da riƙon amana. To idan bai riƙe amana ba, bai tausaya ba, to yayi yaudara ke. To ranar tashar kiyama zai tashi da wannan tutar. Wasu kuma su ce ana nufi ana magana ne kan wanda suka yi mubaya'a, wanda ya ma shugaba mubaya'a cewa na ma mubaya'a kai ne shugabana. Daga baya kuma sai ya shiga cikin 'yan tawaye, ya ce ya yi tawaye. To wannan tawayen da ya yi shi ma sunan shi yaudara. An gane ko? A musulunci in na kama shugaba mubaya'a, to haramun ne ka warware wannan mubaya'a sai ran da ya mene, sai ran da ya mutu. In dai ba ya kafirta ba ne. In ya kafirta to wannan shi kanshi ya warware wannan mubaya'a. To hadisin ya ƙunshi shugaba da kuma mabiya a dunkule. Idan shugaba aka naɗa shi shugabanci, to shi ma alƙawari yayi. To idan yayi ha'inci a wannan shugabancin nasa, to kamar yayi yaudara ke. Ina fata an gane. Haka idan wanda mutum ya yi shugaba mubaya'a, to shi ma kamar yayi mubaya'a ne akan cewa zai yi biyayya. To idan ya koma ya warware nan mubaya'a, ya aka kulla wani abu yadda za a kifar da gwamnati, to shi ma yayi yaudara. Ina fata an gane. To amma yanzu babu mubaya'a irin ta musulunci. Ina fata an gane. Yanzu zaɓe muke da shi ko? Ka dangwala, in ka dangwala shi kenan. To za mu iya ce ma yanzu zaɓe in ka dangwala mutum ka yi mubaya'a? Ko kuwa in ka dangwala mutum zaɓe ka zaɓe shi a matsayin ya zama shugaban ƙasa ko ya zama gwamna, wannan a matsayin mubaya'a yake? Ba zai iya zama mubaya'a ba. Sunan shi zaɓe, sunan shi kenan ka zaɓe shi. An gane ko? To amma shi ma ɗin bai halatta saboda maslaha da mafsada ba, bayan ka zaɓi shugaba kuma a ce to yanzu ya sauka. In dai ba yana wata ɓarnar da aka tabbatar da cewa saukar shi ita ce maslaha ba. Wajibi ne a yi haƙuri, saboda abin da yau da gobe ta nuna mana, tunkuɗe shugaba da ƙarfi bai kawo alkhairi. Ina fata an gani, da wahala a tunkuɗe shugaba da ƙarfi kaga an samu mene, an samu cin nasara. Amma dai ba za a kira shi da sunan mubaya'a irin ta musulunci. Ina fata an gane. Sai dai ta dimokuraɗiyya dama ta kawo tsarin da za ka iya tunkuɗe shugaba ko? Sai ka yi haƙuri in shekara ta zagayo sai ka ƙara tunkuɗe shi ta hanyar zaɓe, sai ka ƙi zaɓarsa. Inda haka tsarin ya tsara. To a lokacin in ka ƙi zaɓarsa, to za a ce ka warware wannan mubayar da kamai. To dama abin ba na musulunci ba ne. Yasa duk wanda suke ƙoƙarin su ya mutsa tsakanin tsarin dimokuraɗiyya da tsarin musulunci, to ba su san abin da suke ba. Ita dimokuraɗiyya wani abu ne daban. An gane ko? Wani abu ne da aka cuso mana muke yi a dole. To ba zai yi hukunce-hukuncen da musulunci ya ɗaura a kan shugabanci na musulunci, ka ce za ka iya ɗaura wannan hukunce-hukuncen a kan wannan tsari na dimokuraɗiyya. Za ka samu kanka tsakanin tufka da warwara. Kaga a musulunci babu 'yan adawa, ba a yarda da 'yan adawa ba a musulunci. A ce ga sarkin musulmai, wasu su ware su ce to mu kuma ga mu ne 'yan adawa. A musulunci ba wannan. Amma dimokuraɗiyya fa, wannan rukuni ne cikin rukunin dimokuraɗiyya ko?
Ga gwamnati mai mulki, ga kuma gwamnati, ga kuma fatin yan mene, yan adawa. To a musulunci in ka ce kai ɗan adawa ne, to za a yaƙe ka ke, a kamo ka a kulle ka. Ya za ka ce kai ɗan adawa ne? Kamar za ka yi fatawar cewa wayannan su ma yan PDP za a kamo su a kulle su? Ba zai kai wannan fatawar ba, ko ba ka ba ne? Saboda haka a musulunci idan mutum ya zama shugaba, ba ka tsayawa takara ka ce to a sauke shi in hau. Amma a wannan tsarin shi kanshi shugaban shi ma da haka ya hau ko? Shi ma sai da ya zama kharijiyun kafin ya zama shugaba a irin tsarin musulunci misali, sai da ya ce ni na fi cancanta, ku zaɓe ni, wannan bai iya ba. Kuma ya ta yawo gari gari yana sukar gwamnati. A musulunci duk ba yarda da wannan ba. Kai ta yawo gari gari kana sukar shugaba, ka je nan garin ka ce bai iya ba, ka je nan garin ka ce bai iya ba, ku ce a zaɓe ni. Amma a tsarin shi ya yadda, shi in ma ya ce bai yadda kai ba, to za a ce ba demokuraɗiyya ke ko? Za ga wasu sukan ƙoƙarin haɗa tsakanin ainihin tsarin musulunci da abin da musulunci ya tsara game da shugabanci na musulunci da kuma tsarin da muke kai. Sai su ce to ai yanzu ba a sukan shugaba a fili. Wannan a tsarin musulunci kenan. Amma a tsarin demokuraɗiyya ana suka shugaba, kuma suka shugaban ba laifi ba ne. To za a ce to ai kai musulmi ne, tunda kai musulmi ne, kai ba demokuraɗiyya za ka ba, za ka bi mene? Za ka bi musulunci ne, haka ne, za ka bi musulunci ne. To amma akwai wani haƙƙinka da ka tabbatar idan baka bi wannan tsarin ba za ka same shi. In ka ce duk musulmi su shiru, kan wanda ya ce komai, duk musulmin da yake PDP ma ya fita, haramun ne, adawa ce. Kaga abin ba zai yiwu ba. Saboda sai dai ka duk abin da za mu yi magana akan wannan tsarin, sai dai mu duba maslaha da mene da mafsada. Inda muka ga akwai maslaha, to dama aina mata kulul maslahatu fa thamma shar'ullah. Da inda maslaha take, to anan shari'a Allah take. Amma kace zaka ɗauko tsarin da musulunci akan shugabanci ka ɗaura shi akan nan, to ƙarshe zaka cutar da musulunci. Ina fata an gane. Su a tsarin su na yan demokuraɗiyya sun yadda ka shiga gidan rediyo ka ce ba su daidai ba, kuma su ba su ɗaukar wannan a matsayin tawaye, wasu na ɗauka. Har ma ƙasashen da suke masu gadin tsarin demokuraɗiyyar suna ɗaukar wannan alamun cewa ana mulki mai kyau a ƙasar. A ji cewa za ka iya shiga gidan rediyo ka ce abin da aka yi guri kaza ba daidai ba, wai ka ɗura ashar ba, ba wai ka yi zagi ba, aka ce abin da aka yi kaza ba daidai ba ne. To duk ƙasar da ake samun irin wannan, za ce wannan ƙasar akwai mulkin demokuraɗiyya ingantacce ko? Ko ba ka ba ne? Ba su so su ji an ce kowa ya yi shiru, sai su ce to wannan ana dictatoriya ne, ana mulkin kama karya ne. An so a ji mutane suna da damar faɗan mene ‘yancin bakinsu. To sai wasu yara su ce to wannan ‘yancin bakin in ka yi shi ka zama kharijiyu. Ka ce ya kamata a kawo mana agaji, abin da aka yi a unguwarmu ba mu ji daɗi ba, muna kira ga gwamnati ta ɗauki mataki, wajen laifi ne. To ko a musulunci ma ba haka aka ce ba, shi kanshi a musuluncin akwai inda shari'a ta ba da dama cewa za a iya ma shugaba nasiha a bayyane, musamman in ya zo da mummunan aiki a bayyane. Sahabbai da dama sun yi wannan, kuma su suka rawaito mana hadisan da suke nuna cewa a girmama shugabannai, a ji a musu biyayya, amma kuma an samu ba sahabi ɗaya ba biyu ba sun ma shugabanni inkari wata ɓarna da suka kawo ta a cikin mutane, suka ce ba haka bane. Allah sa mu dace. Ina ga za mu tsaya ne insha Allah, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana. Na'am, ya na'am. Eh. Muna yin eh. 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 Abin da ake so dai ka miƙar da bayanka. Ka miƙar da bayanka, ba a hana dogaro ba, abin da ake nufi bayanka ya miƙe. Bayanka ya miƙe yanda inda za a ɗaura kwano zai iya zama. Eh. Eh, alafaf kamewa. Al'afaf ka zama kana da kamewa. Baka yawan rashin kwaɗayi shine afaf. Kamewa, mutum ya gamsu da abin da Allah ya bashi. Walgina da wadatuwa. Wadatuwa kamar wadatar zuci ke. Eh, wadata, ka samu wadata Ta zahiri da kuma ta zuci. Eh, na'am. Wa alaikum salam. Ina zuwa. Na'am. Dan adawa da yan hamayya. To wannan Hausa ce ban sani ba, a Hausance akwai bambanci. Adawa da hamayya duk ana faɗan shi ko? Sai dai zaka ce zaka iya cewa akwai bambanci tsakanin yan adawa da yan tawaye. Kaga wannan akwai bambanci ko? A yaran mu na yau in an ce dan adawa shine wanda bai tare da gwamnati, amma bai mata tawaye, bai ɗauki makami ba, yadda cewa wannan dai a yi haƙuri zuwa shekara 4, amma mun ba mu yadda da gwamnatin nan abin da take ba daidai ba ne, kuma muna nan mun shirya sai mun kada ita zaɓi ya zo. Wannan su ne yan adawa kuma su ne yan mene, yan hamayya. Dan tawaye kuma wanda zai ɗauki makami ya ce shi sai ya kifar da gwamnati. To kaga dan tawaye shine a musulunci da demokradiyyance duk ba a yarda da su ba, amma a demokradiyya an yarda da yan adawa, kuma shi aka wajabta mana cewa dole mu ji akwai dan adawa, akwai yan hamayya wanda ba su yarda da gwamnati. Amma dan tawaye shine wanda yake zai ce shi sai ya kifar da gwamnati ko da tsiya ko da arziki, wanda wannan barna ne ba maslaha ba ne. Yau kamar yan Biyafara da yan Boko Haram, su wannan yan tawaye ne. Na'am. Eh. Da mene? Alqunut. Me yake nufi da shi? Eh. Lafazin qunuti yana da ma'anoni da dama a Qur'ani. Daga ciki akwai ma'anan yin shiru, wa qumu lillahi qanitin. Akwai kuma yin da'a ga Allah, wa man yaqnutu minkunna lillahi wa rasulihi. Yin da'a ga Allah da manzansa ana ce mai qunut. Ta'a, qanitin, masu da'a da Allah, ga Allah subhanahu wataala. Sai kuma alqunuti da ma'anar shi ta fiqihu shine addu'ar da ake a cikin sallah bayan an dago daga ruku'i ko kafin ruku'i. Wannan shi ma alqunuti ana yin shi idan wani bala'i ya faɗo. Akwai alqunuti na wutiri da ake yi, in mutum ya gama wutiri zai alqunuti, wannan kullum zaka iya yi. Akwai kuma alqunuti na alhawadi, wasu abu da suka faɗo, wata musiba, eh, to ita ma akan yi alqunuti. Eh. To sun kai a yi alqunuti. To ai fitinun ne sun zama jiki ko? An yi alqunutin, an yi alqunutin, ko baka ba ne? Ka san fitina in ta zo farkon zuwa ta ne za a ganta kamar sabuwa. To a lokacin za a yi alqunuti. To yanzu kuma wasu fitinin kuma kamar ma sun zama yan gida. Kila ina ga shi yasa aka fara, za ga wani zaman an ce ai kunutin, wani zaman kuma kaga an fara kuma a daina, saboda abin an daɗe ana abin. Amma dai a ci addu'a, ko da ba alkunuti ba, addu'a, guraren addu'a suna da yawa wanda suke suna da tasiri. Ba ko da malamai ba su alkunuti, musulmi su ta addu'a insha Allah, Allah zai kawo mana sauƙi. Wa alaikum salam.
Yahudawa ba su da ɗakin bauta ne?
Yahuda ba su da?
Ɗakin bauta.
Suna da shi mana, as-sawami, suna da guraren bautunsu, suna da shi. Kamar yadda muke da masallaci, kiristoci suke da coci, su ma suna da as-sawami da biya. Eh. Sai suna ganin Baitul Maqdis su ya kamata ya zama nasu, bai kamata ya zama na musulmi ba. Yasa ake rigima akan shi kanshi masallacin.
Wani da sunan shi masallaci.
Eh, masallaci ne. Suna kafa hujjar cewa ai Annabi Suleiman ne ya gina shi. To shi Annabi Suleiman ai ba Yahudi ba ne, musulmi ne. Wa aslamtu ma Sulaimana lillahi rabbil alamin. Annabi Musa duk sun ku yanzu ai ba addinin annaba kuke. Allah samu dace. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.